So kamar yadda dai kuke gani, da dama daga cikin mutane suna ta mamakin yadda ake ɗaukan ingantaccen series ɗin na Labarina. A wajen ɗaukan series ɗin na Labarina, fitaccen darakta Aminu Saira da sauran waɗanda suka shirya series ɗin na Labarina, kyamaraman, ana matuƙar ƙoƙari gurin ɗaukan ingantaccen wannan series. Da dama daga cikin mutane suna ganin series ɗin kawai yana zuwan musu ne, amma ba su san irin wahalar da ake yi kafin series ɗin ya zo zuwa ga gurin mutane ba, zuwa ga gurin kyamaraman da kuma su kansu daraktocin fina-finan da kuma su kansu waɗanda za su gudanar da shirin. Wani zubin za ku yi ta yi a ce ba zai yiwu ba. So kamar yadda dai kuke gani a cikin series ɗin dai na Labarina, a daidai wannan lokaci Baba Rabe da kuma matarsa wadda aka fi sani da Baba Sumayya a cikin ingantaccen series ɗin, bayan zuciya da suka yi na tafiya da suka bayyana cewar dole su ba za su koma gidan sarautar nan ba, wanda da suka je yayar Raba Gardama ta ci musu mutunci. Kamar dai yadda dai kuke gani dai ingantaccen series ɗin na Labarina a yanzu, fitaccen daraktan Aminu Saira yana bayyana cewar al'ummar da suke kallon wannan ingantaccen series da su ci gaba da bibiyar wannan series, akwai wasu gwaramomi da za su zo a nan gaba, wanda wasu daga cikin al'umma suke bayyana cewa anya kuwa irin series ɗin nan na Labarina zai zo kamar yadda wancan tsohon series ɗin na Labarina ya shuɗe, wanda da dama daga cikin mutane suke bayyana cewa ba a taɓa series mai faɗakarwa da nishaɗantarwa irin wancan tsohon series ɗin na Labarina na Maryam da Mai Nasara ya wuce ba. Amma kuma Aminu Saira ya ƙara da cewar wannan series ɗin na Labarina za a zo daidai gurin da zai kasance mutane da dama za su yi mamaki, kuma za su bayyana cewa wannan series ɗin wanda ya dawo, wanda sai da aka shafe shekara ɗaya sannan aka dawo haska shi, zai fi wanda a yanzu ya wuce na Mai Nasara da Maryam zai fi shi daɗi. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha.